Kai! Alfan, to kana tunanin ina za ta iya sa takardun nan ne?
Amma Haruna, zan iya yin komai akan kuɗi. Haka zalika zan iya barin komai akan kuɗi.
To in baka shawara mana. Ka lallaɓi yarinyar nan ka aure ta. Aurenta shine mafitarka. Yadda dukiyar yarinyar nan zai koma hannunka. Ni ma ga hayan sai ta ka a layin za ka shi kuɗin yarinyar nan ba tare da kowa ya sa ma ido ba.
Amma Haruna, takaddun nan.
Ga takaddun a gurina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dace, mai butulci ya tabe, mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci. Bari ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji labarin soyayya.
Ya za ka yi min haka? Kada ka yi min haka don Allah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Mutum yaya yake ciki?
Ya abubuwa.
Mu wallahi. Ke kana nan.
Wallahi.
Kana nan dai kana ta tunanin abin nan. Yanzu Afan ka duba ko ina a cikin gidan nan baka samu takardun nan ba?
Gaskiya ba lalle.
Ya za ka ce ba lalle? Dole yana hannunta. Saboda ina tunanin Nafisa ta san inda suke.
Gaskiya ba lalle.
To mu je mu duba mana.
Okay.
Yau gidan nan gaba ɗaya babu kowa a ciki.
Salamu alaikum.
Babu da.
Amma alaikum salam.
Hira kuke yi ne?
Na ɗan taɓa hira ne.
To ni ma gashi na zo a yi da ni.
Amma dan Allah, wani yaushe yaron Ahmad zai dawo?
Na dawo su.
Sai babban yaya.
Sannu.
An dawo.
Lafiya.
Sannu zuwa. Lafiya kalau.
Lafiya. Sannu ko? Lafiya lau.
Ina Nafisa? Ba za ta dawo nan gidan ba kenan?
A Nafisa gobe za su taho, suna ɗan haɗa kayayyaki ne, insha Allah za su taho gobe.
Kai, amma zan ji daɗi yaya idan har ta dawo tare da mu.
Ai, cin kai zai ƙara kenan.
A ba dai yaya, cin kai kuma?
Ya ka zauna mana.
To. Dadi na ciki ne?
A baya nan gaskiya.
Baya nan. Zafi nake ji, wurin ɗan sa ruwa a ciki.
To yaya yayi kyau.
Sai ka fito.
Halacci, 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 halacci.
Yana buƙatar takardun kayan nan yanzu yanzun nan.
Har yanzu cinikin bai faɗa ba ne.
Wannan wace irin magana ce? To ina kuɗin suke?
Kuɗin suna guri na, amma suna buƙatar ganin ka ne wai.
Ok, ba matsala. Gobe za mu ƙarƙare komai da komai.
Ok sa, bari in koma cikin kamfani.
Na gode, yawa.
Ka san me? Gaskiya zama dole ka aure yarinyar nan. Saboda in ka aure yarinyar nan, dukiyarta za ta dawo gare ka. Ni kuma kaga zai sa ka a layin da za ka kashe dukiyar nan ba tare da kowa ya sa ma ido ba.
Haruna, ka san Nafisa bata san asalin mahaifinta ba. Ni kaɗai na sani. Ina ganin haka babbar dama ce ta sami.
To ka san me yasa? Ka san abin da za mu yanzu? Ba mu samu ta zama ba. Abin da za mu yanzu, mu binciki cikin gidan nan. Mu nemo takardun nan kafin ta dawo tun da bata gidan. Fara buɗe mana saman nan. Mu dudduba ko ina. Buɗe nan sama mu gani. Saman nan tukunna. Ba mu kulli?
Ba na tunanin za mu iya ganin sa.
Kai, anya kuwa. Nan gaba ɗaya babu? To mu duba ciki mana. To shiga, ai kai ta gaba. Kai, na gaji. Mun dudduba ba takardun nan. Kai, Allah!
Saboda mun riga mun yanke hukunci, Nafisa za ta zo gidan nan. Za ta dawo ta zauna tare da ku. Abin da nake buƙata da ku, kar a nuna mata tsangwama. Kina ji na ke ma? Ke ma kina ji na ko? Ke ma kina ji? Kar a nuna mata tsangwama. Saboda kun ga tana cikin maraici, ta rasa uwa ta rasa uba. To kar a bari maraicin nan ya shafi zuciyarta da Allah. Ita ma 'ya ce a gidan nan. Kuma matsalan kai, kai ne babba a gidan nan. Ka ga yanzu iyayen, gaba ɗaya iyayenku ba sa nan sun yi tafiya. Kai ya kamata ka sa ido, da ke ke ma, ke ma haka, ke ma kina ji, kar in ji wani ƙorafi. Ya kamata ku kula da su.
Abba, insha Allah ba za mu yi abin da zai sa maraici ya dame ta ba insha Allah. Allah da za mu iya ƙoƙarin mu mu ga mun faranta mata insha Allah.
Abba, insha Allah babu abin da zai faru tsakanina da ita.
Abba, dama ai ni kam na ma riga na gyara ɗaki nan ta zuwa ɗaki na za mu zauna.
Eh to Abba, ni dai abin da zan ce shine duka gabaki ɗaya 'yan gidan duk sun tattare sun yi tafiya. Kuma gashi har yanzu sati 2 ba su dawo ba. Da ko rabi ko wannan ne momi ne da su Khadija sai su dawo, in ya so su sai su zauna a can su ƙarasa kwanakin da za su yi, saboda kamar sun yi musu yawa a can. Da ka gaya musu su taho Abba, baƙunta idan mutane suka tafi da yawa duk sai a su wannan su gishi mutane.
To babu damuwa, kin san tafiya in mutum shine da ita, dawowa kuma Allah shi yake tsara abinsa, tafiya ma Allah shi yake tsara abinsa. Tun daga Ramat yana nan, za mu yi shawara da shi. Abin da ya kama sai mu sanar. Za a duba a gani ko Ramat? Za mu duba mu gani. Tunda kin ga yanzu shi ne babban gidan. Duk abin da zan yi ya kamata sai na yi shawara da shi kafin in biyo kanku. Ma yi shawara da kai, abin da hali ya kama sai a yi.
Ba komai, zan yi iya ƙoƙari na insha Allah.
To alhamdulillah.
Gaskiya ni bana farin ciki da dawowar Nafisa cikin wannan gidan. Saboda bata girma a cikin wannan ahalin ba. Kun ga kuwa halayyarta akwai bambanci. Don haka ni zan je in samu Abba. Idan kuma bai yadda ba, za ta ga wulaƙanci. Dan nan ba gidan ubanta ba ne.
Haba Khalid, kana cikin hayyacinka kake faɗar waɗannan maganganu? Zama daram a cikin gidan nan.
Ya Mujahid, ka ƙyale shi faɗi duk abin da zai faɗa.
To, samun guri. Ki har da ke da yin magana a wannan maganar? To bari ki jin gaya miki. Ba ki da dama ko ‘yancin yanke hukunci a wannan gidan.
Ba ni da shi, amma ina da alfarmar da Nafisa za ta dawo gidan nan.
Babu abin da za ki faɗa, ki bar masu gidan su yi magana, don ke ba kowan kowa bace a wannan gidan.
A kan me za ka zo ka ringa faɗa mutane maganganu? Bai kamata ka shiga hukuncin da Abba yanke ba.
Ita ce komai a gidan nan, domin ta fi ka matsayi da asali. Kai wane ne ya san asalinka?
Amrat, menene haka?
Yayi Mujahid, ka bani na faɗa, wannan ba kowa ba ne a cikin gidan nan face tsintacce.
Ka san abin da ya sa na yi kiranka?
Sai ka faɗa, Abba.
Ka san na sai filaye a wajen Alhaji Buba da ɗan dama. To sakamakon haka nake son danƙa maka takardun ya zama suna hannunka. Ka san kai ne babba a gidan nan, kuma na yaba da hankalinka. Saɓanin wasu manyan 'ya'yan abokan nawa, sai ka ga uba ya ɗau dukiya ya ba ɗa, alhali dukiyar nan saboda shi ake neman ko saboda su ake neman dukiyar nan. Amma sai ka ga sun je suna shegantaka, suna shashanci da dukiyar nan. To kai alhamdulillah kana yi min abin da raina yake so. Saboda haka Allah ya maka albarka. Riƙe takardun nan. Ka je ka aje su.
Abba, a gaskiya dole sai sun su tattara kayan su bar gidan nan. Saboda ba sa ƙaunar zaman lafiya a gidan nan gaba ɗaya.
Kai ne zaka bar gidan nan ba su ba. Kai zaka tattara naka ina ka bar gidan nan. Abba, yaron nan kwana biyu yana jin wani abu. Wallahi zan koya mai hankali.
Na ga alama. Kai, fice ka ba mu waje. Mara kunya fitsararre. Ka ga yaron nan? Zauna.
Abba, yaron nan gaskiya yana da matsala.
Na ga alama. Rabu da shi. Ni zan yi maganin matsalar. Na san matsalar, zan yi maganinta. Tashi ka je ka ajiye takardun nan. Ka kula da su fa. Karin zuwan nema kuma in ji wata magana. Yawwa, madalla. Ka kula da su da kyau fa.
Halacci ya dace, mai halacci ya
Bai sati 2 kenan iya ta ɗaga ni, iya ta ɗaga ni.
Don Allah ki haƙuri, ni ma yanzu haka kayana suna gurin shi. Har yanzu bai gama ba.
Tik tik tik.
To ya aka yi? Ana ɗan taɓawa da.
Na ta asarar lokaci, ɗan mata da samari kowa TikTok.
Ka san ai sai da shi.
Halacci, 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 mai halacci ya dace, halacci, halacci. Gwarama yau tana faruwa, rigima yau tana faruwa, hadari yau yana faruwa. Mai halacci ya more.
Yayi Mujahid, na fara tunanin yayi Khalid ya fara shaye-shaye.
Me yasa kika faɗa haka?
Ai ba zan yi ƙarya ba, domin a yanzu abubuwan da na sani suna da yawa.
Kamar me da me kenan?
Gaskiya ba za a ji mutuwar sarki daga bakina ba. Ni kun gama bari in tashi in je in kwanta, bacci nake ji.
To kasa.
Halacci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ayyo Allah. Kai.
Sai yanzu ka dawo?
Wallahi.
To ya mai jikin?
Jiki da sauƙi alhamdulillah. A'a, anti.
Na'am.
Ilham fa?
Tana can ɗakinta.
Anti.
Na'am.
Amma dai Ilham ba ta san inda muka je ko?
Ta sani mana, shine ma dalilin da yasa ba ku ganta a nan ba.
Yawwa anti, ina son zan fara harkar shinkafa nan da na gaya miki.
Haba Daddy, da karatunka da aikinka me za ka yi da harkan smuggling kuma? Gaskiya Daddy akwai matsala.
Babu wata matsala anti, duk abokanai na suna yi.
Aikin asibitin kuma ya za ka yi da shi?
Wannan aikin shinkafar ba zai shafi aikin asibiti na ba. Sannan kuma ba zai taɓa min aiki na ba, oda kawai zan ringa yi.
Shikenan, ba damuwa. Allah ya zaɓar da abin da ya fi alkhairi.
Yawwa anti, yawwa anti.
Assalamu alaikum. Ilham. Bestie.
Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe.
Sai yanzu ka dawo kenan?
Wallahi na so na dawo tun wancan lokacin. Wani uzuri ne ya tsaye da ni, shi sa ki gana ɓata lokaci ban dawo ba.
Nafisa ko? Wai yaya me yasa ba za ka rabu da yarinyar nan ba? Gani ne kawai biye iyaye ne yasa take kula ka.
Bestie, ba za ki gane ba.
Ni ko na gane.
Kin ga, dai bar wannan magana yanzu, rufe idonki. To, miƙo min hannunki. To buɗe.
Kai? Wannan tawa ce yaya?
Eh mana, ki na siyo ita.
Kai, amma na ji daɗi. Na gode, Allah ya ƙara arziki.
Amin bestina, kin ga, ni yanzu yunwa nake ji, bari in je in ci abinci.
A'a, ka tsaya mu tafi tare sai mu ci.
Au, cin abinci ma sai kin bi ni? To mu je. To shikenan mu je.
Kai. Alfan, to kana tunanin ina za ta iya sa takardun nan ne?
Amma Haruna, zan iya yin komai akan kuɗi. Haka zalika zan iya barin komai akan kuɗi.
To in baka shawara mana. Ka lallaɓi yarinyar nan ka aure ta. Aurenta shine mafitarka. Yadda dukiyar yarinyar nan zai koma hannunka. Ni ma kaga hayan sai ta ka a layin za ka shi kuɗin yarinyar nan ba tare da kowa ya sa ma ido ba.
Amma Haruna, takaddun nan.
Ga takardun a gurina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda wannan takardun, akan wannan takardun ka baro asibiti, ka nuna min wace ce ni. Safwan ya fi ƙaunata a kanka, don haka ba zan ƙara tunani a kanka ba.
Alhamdulillah.
Wa'annan su ne takardun?
Su ne.
To bari in baka shawara kafin ta fito, ɗau jakarka. Wares. Shi ka zo.
Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Ilham ke ce?
Wallahi.
A samu waje ki zauna.
Daddy ai.
Wallahi alhamdulillah. Wajen mutumin kika zo ne?
A'a wallahi kawai na zo ne, bai ma san na zo ba.
Yanzu kuma kin ga zan je wani waje yanzu, za ki zo mu je ko za ki zauna nan?
A'a, zan je ofis ɗin yayi kawai sai na jira ka.
Amma fa ki ringa cire damuwa a cikin ranki.
Insha Allah.
Ok, wanda za mu yi hidiman ne ko? To ka ce mai ya shigo kawai. Yes. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na gajiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. Bashi takardar. Okay. Kai ne ɗan gidan Dr. Salim wannan mai asibitin ko? Da kuma kamfanin Dr. Salim Investment ko? Kuma shine kake so ka fara harkar shinkafa? Kai, kukan ina za ku kai kuɗi, wannan dukiyar ta ishe ku haka.
Yallaɓai, ai shi kuɗi ba a daina neman sa. Duk yadda ka kai da tara kuɗi, muddin ka daina neman su sai ka waye gari ka ga babu su. Ƙarshe kuma ka ga ba su yi maka rana ba.
Sunana
Ramat Alhaji Jibrin Comrade.
Ya aka yi kasan sunana cikakke haka?
Hakan zai tabbatar ma ina yin abu da muhimmanci. Sunana Aliyu Haidar Dr. Salim.
Suna mai kyau. Aliyu, zan haɗa ka da wanda za ku yi sabga mai kyau sosai insha Allah. Ba cuta ba cutarwa insha Allah.
Na gode yallaɓai.
Na gode. Zan sa ya kira ka insha Allah. Kuma da yadda ake ciki, ka kira layina kawai. Kai. Tabbas masu irin wannan zuciyar Allah ba ya ƙyale su haka. To, Allah ya sa mu dace.
Dadi, barka da rana.
Yawwa Dadi, kana lafiya?
Lafiya lau wallahi Dadi.
Na ji an ce ka ce za ka yi harkar sana'ar shinkafa ko?
Gaskiya ne Dadi.
To kana jin taura biyu za su iya taunuwa maka?
Eh Dadi, harkar shinkafa ba za ta shafi aikin asibiti na ba.
Ok. To wasu ƙa'idoji ka bi na wannan harkar? Ka san komai ina so in gan shi an bi shi bisa ƙa'ida.
Eh, da yake ni ba smuggling zan yi ba, oda zan yi.
Ok. To amma ita odar ita ma ka nemi ilimin ta, ka san ya da ya suke yi? Babu wasu ƙa'idoji na gwamnati da ake bi, duk ka nemi wannan ilimin ka sassan su?
Duk wata ƙa'ida ta harkar oda duk na gama da ita, insha Allah.
To masha Allah. To Allah ya taimaka.
Amin Dadi.
Allah shi albarka. Allah ya sa fara sa'a.
Amin Dadi.
Shi kenan.
Halacci, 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 halacci. Bari ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji labarin soyayya. Mai halacci, mai halacci ya mo.
Haba Alhaji, ya za ka yi min haka? Ya za ka yi min haka? Harkan nan na gaya maka zan yi ta kuma ka ɗauka ka je ka ba wa.
Shi kasuwanci irin wannan babu jira a ciki ai. Wanda yake da kuɗi a hannun da shi ake harka. Kuma yanzu yaushe rabon ka da kira ni? Yaushe rabon da ka kira ni? Ka daɗe.
Kai ka sani, ya za ka kai min ma magana kuɗi? Kai ka sani ni ba matsiyaci ba ne. Ina da kuɗi, ina da harkoki, ina da kadarori. Wannan ba abin gaggawa ba ne.
Ba maganar gaggawa, sai dai aiki da ƙwaƙwalwa. Idan kana da rabo, wani ya riga ka, za ka iya samu gaba.
To shi wancan ɗin bayan da za a cire shi a harkan ne?
A mun riga mun yi a rubuce. Har ma na haɗa shi da mutumin, sai dai ka yi haƙuri gaskiya.
Amma gaskiya Alhaji, baka min adalci.
To Alhaji, baka yi kanka adalci ba dai, baka yi magana ba kuma yaushe rabon da ka kira ni. Shikenan, tunda ba za ka fahimci abin da nake gaya maka ba.
No, wallahi na gaji. So nake ma na koma gida, amma da zarar na koma zan zo na ganki. To amin. Ina zuwa, zan kira ki. Yes, call me.
Barka yi.
Barka. Bismillah. Salamu alaikum. Afuwan, amma ban gane ka ba.
Ai ba ka gane ni ba. Sunana Usman, dan gidan Alhaji Buba.
Gaskiya ne, na san mahaifinka, amma kai ban san ka ba gaskiya.
Na san ka san sunan mahaifina. Na zo neman wata alfarma ne a wurinka. Akwai wata harka ta kasuwanci wanda ƙaninka ya shiga, wanda ni ne a ciki, sai aka samu matsala ban samu ba. Kawai sai na ji labari ƙaninka ya samu.
To, daɗi kenan. To amma ni me ya shafe ni da sabga ku kai da daɗi? Na kama ai ba ruwana a ciki.
So nake ka sa shi ya janye. Ta haka ne zan samu damar da na rasa. Please.
To, na sa shi ya janye? Ni sunana Safwan, ba Aliyu ba. Sannan ni ba irin yayyen nan ba ne masu takurawa ƙannansu. Dan kawai yana matsayin ƙanina sai na shiga hakkinsa na takura masa, na hana shi abin da yake so. Bayan kuma harka ce ta nema. Kawai abin da nake so da kai, ka yi haƙuri.
Ka san dalilin da ya sa na zo gurinka?
A'a.
Saboda ina ganin kai yayansa ne. Za ka iya sa shi abu ya yi.
Tabbas wannan haka yake. Wansa ne ni, kuma yana jin magana ta. Amma fa bai hakan ba zai bani daman in shiga rayuwarsa ba kamar yadda na gaya maka a baya. Gaskiya ba zan iya yin komai a kai ba.
Ka gaya mun nawa zan biya ka ka sa shi ya janye.
Like serious?
Yes.
Nan asibiti ne, gurin ba da taimako, ba macuta ba. Kuma kasancewa ta likita kaɗai ya isa ka gane cewa ni ba na irin wannan sabgar. Saboda haka idan taimako kake buƙata na kuɗi ko nawa ne, ni zan iya baka. Amma ba zan hana ka ba, za ka iya zuwa ka samu ƙanina. Idan kun fahimci juna kai da shi, fine and good. Za ka iya tafiya.
Ina ne ofis ɗinsa?
In ka fito za ka iya ganin sa a area asibitin nan.
Good.
Ka ji wani renin hankali. Kawai sai ka shigo min ofis ka dinga gaya min magana san ranka? Sai ka ce wani wasu anka?